Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce rusa kamfanin man fetur na NNPC na daga cikin dokar da ta samar ta PIB. Gwamnatin Kaduna ta bayar da umarnin buɗe makarantun sakandare, amma ɗaliban za su dinga zuwa da kayan gida. Sama da mutane 1,000 aka samu masu ɗauke da cutar corona a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe sama da mutane 10 a Zamfara a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan jihar ta buƙaci su ajiye makamansu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis, 10 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce za ta rusa kamfanin man fetur na NNPC. Hakan na daga cikin sabuwar dokar man fetur da aka yi don inganta harkokin da suka shafi man fetur a Najeriya. Dokar da shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu bayan tsawon shekaru da aka kwashe ana tattauna batun a gaban majalisa. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan kafafen yada labarai, Malam Garba Shehu, ne ya sanar da hakan a wata tattaunawarsa da BBC. Ya ce za a maye kamfanin da wani kamfanin mai mai zaman kansa a Najeriya. Hakan na daga cikin sabuwar dokar da aka yi don inganta harkokin man fetur da suka shafi Najeriya. Sabuwar dokar za ta zo ne da sauye-sauye akan abubuwan da suka shafi man fetur wanda ƙasar ta dogara da shi. Fadar shugaban ƙasar ta kafa wani kwamiti wanda zai yi ayyukan dokar. Kwamitin da ministan man fetur Timipre Sylva zai jagoranta. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da buɗe makarantun sakandare daga ranar 23 ga watan da muke ciki. Gwamnatin ta bayar da umarnin buɗe makarantun sakandare, kuma 'yan aji uku na ƙaramar sakandare abin kaɗai ya shafa. Hakan zai bayar da dama a gare su don rubuta jarrabawar da za ta ba su damar shiga babbar sakandare. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da kwamishinan ilimi a jihar Kaduna, Dr. Muhammad Shehu Usman, wadda ya sanya wa hannu a ranar Laraba. Ya ce ɗaliban za su dinga zuwa makarantar ne da kayan gida. Za a buɗe makarantun ne daga ranar 23 ga watan Agustan da muke ciki zuwa ranar 6 ga watan Satumba. Gwamnatin Kaduna ta rufe makarantun ne saboda shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar. 'Yan bindiga sun addabi jihar Kaduna tare da sace ɗalibai waɗanda har yanzu akwai da yawa a hannunsu. Wata kotun shari'ar Musulunci a Kano ta yankewa wani matashi mai suna Halifa Abdullahi hukuncin share babban masallacin Juma'a har tsawon wata guda. Kotun ta yankewa matashin wannan hukunci ne bayan samun shi da laifin satar Alƙur'ani mai girma guda 8 a wani masallaci da ke unguwar Tudun Maliki. Masu gadin masallacin ne suka kama matashin wanda ya saci Alƙur'ani a ciki. Sai dai bai bayyana abin da zai yi da Alƙur'anin ba. Matashin ya ɓalle ƙofar masallacin ne a daren Lahadi, sannan ya saci kwafin Alƙur'anan guda 8. Matashin zai dinga share babban masallacin Juma'a na Fage tsawon wata guda. Bayan karantowa matashin ƙunshin tuhumar da ake masa, ya amsa laifinsa, wanda hakan ya baiwa kotu damar yanke masa wannan hukunci. Alƙalin kotun Bello Musa Khalid ne ya yankewa matashin hukuncin wanda aka yi a ranar Laraba yayin da aka gurfanar da shi a gaban kotun. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana min ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266.
Kuna da damar karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 1,149 da suke ɗauke da cutar mashaƙon numfashi. Hukumar ta ce an samu ƙarin mutanen ne a ranar Laraba a jihohi 16 na faɗin Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin su ne kamar Kano, Lagos, Akwa Ibom, Oyo, Ogun, Ekiti, Delta da jihar Abia. Sauran su ne jihohin Nasarawa, Osun, Cross River, Sokoto, Plateau, Edo, Rivers da babban birnin tarayya Abuja. Jihar Lagos ce ke da kaso mafi yawa na adadin mutanen da za su wato suka kamu da cutar, har mutane 680. Sai jihar Rivers da ke bi mata baya da mutane 157. Hukumar ta ce zuwa yanzu an samu mutane 184,593 waɗanda suka kamu da cutar. Sai dai mutane 167,738 daga cikinsu sun warke kuma an sallame su, yayin da mutane 2,236 suka mutu. Hukumar ta yi gargaɗin cewar an samu ɓullar cutar corona nau'in Delta a sassan Najeriya, cutar da ake fargabar yaɗuwarta sanadin saurin kamuwa da ake yi da ita da kuma saurin halaka mutane. Aƙalla ɗalibai 10 'yan bindiga suka sace a Sakai da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Daga cikin mutanen da aka sace akwai malamin makarantar guda a cikinsu. Kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ne ya tabbatar da faruwar lamarin. 'Yan bindigan sun sace ɗaliban ne a ranar Talata. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kashe mutane 11 a Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maruta, jihar Zamfara. Hare-haren na zuwa ne bayan 'yan bindiga sun kama wasu ɗalibai da malamai a wata kwaleji a Zamfara, sannan suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 350. Satar ɗalibai a arewacin Najeriya ya zama ruwan dare ganin yadda ake ci gaba da sacewa a jihohin arewacin Najeriya. An fara sace ɗaliban makarantar sakandaren mata ta Chibok a jihar Borno wadda 'yan Boko Haram suka yi a shekaru da suka gabata. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta buƙaci 'yan bindigan da suka addabi jihar da su miƙa wuya ko kuma su fuskanci hukunci. Hakan na ƙunshe a wani saƙo da sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Yakubu Elkana ya fitar da nufin gargaɗi ga 'yan bindigan. Sabon kwamishinan ya ce rundunar ba za ta lamunci ci gaba da ayyukan 'yan bindiga a jihar ba, kuma za su ɗauki mataki a nan gaba.
Kwamishina Elkana ya ce zai yi aiki da ƙwarewa ganin an samu sauyi daga ayyukan 'yan bindiga waɗanda suka daɗe suna ta'addanci a jihar. Sannan za su yi amfani da ƙarfin da kundin tsarin mulki ya ba su dama don murƙushe su. Kwamishinan ya sha alwashin daƙile duk wani aikin ta'addanci ko tayar da hankalin al'umma wanda suka tsallake tsarin doka a jihar. Tare da gargaɗi ga 'yan bindigan da suka addabi jihar da su ajiye makamansu tare da miƙa wuya ko kuma su fuskanci hukunci. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a wannan rana da wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Sulaiman, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.